Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin bidiyon mu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku iya samun kuɗin kira kimanin ₦100, 200, 300, 400 har izuwa 500. Wannan hanyar da za mu nuna muku tana da matuƙar muhimmanci sosai. Dubunnai mutane suna amfani da ita wajen samun kuɗin kira. Wannan kuɗin kiran naka za ka iya tara su ma ka mayar da su har ka sayi data da su. Idan ka biyo mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen shi, insha Allahu za mu nuna muku yadda za ka yi ka samu kuɗin da kuma yadda za ka tura wani kuɗin ko kuma ka tura wa kanka a cikin wayarka. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana da wannan bidiyo namu. Mun gode. Abin da za mu yanzu kai tsaye mu je zuwa cikin bidiyon. Da farko kai tsaye za ka zo ka shiga cikin Play Store na wayarka. Abin da ya sa ba mu ajiye muku link ɗin application ɗin ba, gwara mu nuna muku yadda za ku ɗauko shi a cikin Play Store. Ɗauko shi a cikin Play Store ya fi sauƙi, shi yasa za mu nuna muku. Za ka zo ka danna inda aka rubuta "search for apps" ɗin nan, sai ka danna. Bayan ka danna, gashi nan, sai ka rubuta Share Light, Share Light, Share Light. Gashi nan ya bayyana anan, sai ka zo ka danna Share Light ɗin. Bayan ka danna, zai kawo ka wannan fuskar. Abin da za ka yi kai tsaye, idan baka da shi a cikin wayarka, sai ka danna ya install. Bayan ya install, sai ka danna open. Bayan ka danna open, sai ka jira shi kaɗan, zai kawo ka fuskar application ɗin ta farko. Wannan ita ce fuskar application ɗin ta farko. Abin da za ka yi a nan kai tsaye kawai, sai ka zo ka danna inda aka rubuta, inda wannan alamar akwatin take motsawa. Bayan ka danna, sai ka jira kaɗan, zai kawo ka fuskar application ɗin ta biyu. Abin da za su buƙata a nan kawai, ka danna inda aka rubuta claim ɗin nan. Bayan ka danna inda aka rubuta claim, zai kawo ka wannan fuskar. Shin da Facebook kake so ka yi join, ko kuma da lambar waya kake so ka seta, ko kuma da Gmail ne? Idan da Gmail ne, sai ka danna wajen Google. Idan da Facebook ne, sai ka danna. Idan da lambar waya ne, sai ka danna. To mu amma yanzu za mu nuna muku yadda za ku seta shi ne da Gmail. Yawancin mutane suna seta shi da lambar waya, to amma mu da Gmail za mu nuna muku, saboda wani baya so ya seta da lambar waya sai da Gmail. Sai mu zo mu danna kan Gmail ɗinmu kamar haka. Bayan mun danna, sai mu ɗan jira shi kaɗan, zai ɗan yi loading ya kawo mana fuskar Gmail ɗinmu. Yanzu gashi nan ya tafi loading kai tsaye, sai mu ɗan jira shi. Wani lokacin zai ɗan daɗe yana loading, ya danganta da yanayin network ɗin wayarka. Gashi nan yanzu anan sun ce mu sa Gmail ɗinmu da za mu yi amfani da shi, sai mu zo mu danna a kai. Bayan mun danna, sai mu ɗan jira shi kaɗan, zai ɗan searching ya ba mu alamar damar buɗe wannan application. Gashi nan yanzu yana mana loading, har yanzu dai yana mana loading. Gashi nan yanzu ya riga ya gama loading, ya sa mana "login successful". Yanzu application ɗin ya riga ya buɗe mana. Abin da ya sa muka nuna muku yadda ake seta shi da Gmail, gaskiya da Gmail ya fi saurin buɗewa a kan lambar waya, shi ya sa muka nuna muku yadda za ku seta shi da Gmail. Bayan ka seta shi ya kawo ka wannan fuskar, abin da za ka yi a nan, sai ka zo ka danna kan inda aka rubuta friend code ɗin nan, nan wajen. Bayan ka danna inda aka rubuta friend code ɗin nan, gashi nan sun ce "Please input the invitation code." To abin da suke so a nan ka sa, idan bari mu gaya muku wani abu da ba ku sani ba. Idan ka sa code ɗinka wanda ka buɗe application ɗin da shi, gaskiya ba zai buɗe ba. Yanzu a nan kun ga mun riga mun samu kyautar diamond ƙwaya 6,000, gashi nan a gefen hannunmu na hagu. Wannan diamond ɗin, abin da ya sa muka same shi, mun riga mun seta da code ɗin wani, ba code ɗinmu ba. To yanzu misali, idan kana so kai ma kuma ka samu wannan, ka ringa samun wani abu daga wani bayan ya seta, a nan ƙasa za ku ga an sa "No one share light follow two three together with share light". To idan ka samu kamar mutum uku, huɗu, biyar suka seta da code ɗinka, za ka ringa samun wani abu fiye da yadda za ka ringa samu a kullum kullum. A nan za ku ga wata 'yar akwata ɓarin hannunmu na hagu, ga ta nan. Sai mu zo mu danna open a kanta, mu buɗe ta kenan. Sai mu danna open a kanta. To wannan 'yar akwatin ita za ka yi ta dannawa haka. Yanzu za mu daddanna ta har ta gama buɗe mana.
Kun ga yanzu mun ƙara samun kyauta, sai mu ta danna cancel muna samun wannan kyautar. Yanzu bari mu yi a gurguje. Gashi nan yanzu dai muna yi, muna yi, muna yi, sai ya buɗe mana ya gama. Sai mun gama buɗe akwatin gaba ɗaya, muna ta buɗewa, diamond ɗinmu yana ƙara samu da yawa. Gashi nan yanzu mun je 13. Sai mu ta dannawa yanzu misali za su yi ta bamu. Yanzu kun ga diamond ɗinmu ya koma 7,400. Za mu yi ta daddanna shi har sai kyautar akwatin da suka bamu ƙwaya 20 ta ƙare. Yanzu gashi nan sai mu ta danna shi kawai muna danna cancel. Za mu yi ta danna shi, mu yi ta danna cancel. Yanzu za mu iya barin ta haka mu bar shi a ƙwaya takwas. Daman mun nuna muku yadda za ku yi dai ku yi ta ƙarar da wannan akwatin taku ku samu kyautar diamond. To yanzu a nan za ku ga an rubuta lucky speed, sai mu zo mu danna kanshi. Bayan mun danna kanshi sai mu ɗan jira shi ma kaɗan zai buɗe ya kawo mu wannan fuskar. A nan sun ce mana start 3, sai mu danna. Zai ɗan yi running ya zaɓi inda zai tsaya, sannan za mu samu kyauta da wajen. Kun ga yanzu no prize winning, ba mu samu ba, sai mu ƙara dannawa. Kun ga yanzu ba mu samu ba. Yawancin yin farko daman kyautar da suke bayarwa a farko ba sa bayarwa. Gashi nan har yanzu yana ɗan yin abubuwan shi. Idan ya gama lucky speed za mu iya samu. To kun ga kowane gida ya shiga, yanzu ba za mu samu ba sai ya yi na biyu. To yi na biyun kuma sai gobe. Gobe watakila insha Allahu in sun baka wannan 3 lucky speed ɗin ka samu. Ga wani waje na inda aka rubuta crazy, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi kuma duk misalin awa ɗaya ana so ka shigo wajen ka danna start to claim. Gashi anan sun sa mana claim, nan kuma sun sa mana I know, sai mu danna I know. Bayan mun danna sai mu caccake shi da 'yan yatsunmu da sauri kamar haka, sai mu caccake shi. Kun gani? Kun gani har time out ya riga ya ƙare saboda wannan wanda ya kira mu ya katse mana abu. To yanzu anan kun ga 30 ne amma ba mu samu ba, yanzu sai mu koma zuwa baya. Da akwatinmu muna da ƙwaya takwas, kun ga yanzu ta koma 17 saboda yanzu 5:42. Yanzu kun ga saƙon 17 zai awa ɗaya tana ƙara cika, sai ka ƙara shigowa ka ɗan danna wajen za ka samu akwati. Yanzu sai mu koma baya. Kun ga yanzu anan muna da takwas, to yanzu bari ku ga zai ƙaru ya koma 11. Mun samu akwati kenan ƙwaya uku. To yanzu misali a nan muna so yanzu mu sai kati. Ta yaya za mu sai wannan katin? Sai mu zo mu danna kan wannan diamond ɗin, sai mu danna shi kamar haka. Sai mu danna shi kamar haka kan shi. Bayan mun danna kan shi sai mu ɗan jira kaɗan. Gashi nan yanzu ya taho yi mana searching web active.
Bayan ka danna ya kawo ka wannan fuskar, ga inda aka rubuta wallet, ga sunan Gmail ɗinmu nan, ga coins ɗinmu da muke amfani da shi. Ko ga nan yanzu za mu iya siyan kati na ₦99. To amma za ku ga mun canja waya, waccan wayar ba da ita muka ci gaba da wannan bidiyon ba. Saboda haka yanzu za mu nuna muku a wannan ne yadda za ku gane. Ga inda aka rubuta ₦50, ga diamond ɗin da za ka iya siyan katin ₦50 da shi, 5,100 da ₦50. Idan katin ₦70 ne, 7,200 da ₦10. To mu yanzu muna da diamond 10,274. Saboda haka za mu iya siyan kati na ₦70, na 300 kuma dole sai muna da kati 30,000 ko na 800 ko 15 ko kuma Na 300 da 3,300 ko 6,900 ko 50,000. Duk dai katin da kake so za ka iya siyan shi idan kana da diamond a wannan ɓangaren. Idan za ka sai katin ɗin, sai ka zo ka danna inda aka rubuta confirm ɗin nan, kamar za ka sai na ₦50 kenan. Bayan ka danna ya kawo ka nan wajen, ko kuma yanzu bari mu koma mu sai na ₦70. Yanzu sai mu zo mu danna akan 70 ɗin nan, sai mu danna confirmation ɗin nan. Bayan mun danna confirmation ɗin nan, yanzu misali bayan ya tafi searching web ya buɗe mana, a nan za ku ga inda aka rubuta select telecom. Bayan ya kawo ka nan, ga inda aka rubuta 9 Mobile, ga inda aka rubuta Glo, ga kuma inda aka rubuta MTN, ga inda aka rubuta Airtel. To a nan sai ka zo, yanzu misali bari mu goge lambar, sai kuma mu ƙara sata yadda za ku gane. Yanzu a nan kun ga code ɗinmu nan na Najeriya sun sa mana 234, sai ka sa lambar wayarka. To yanzu misali a nan ga shi nan sun ce mana confirming phone number, sai mu danne ta. Yanzu mu ɗan yi text ɗinta kamar haka, sai mu sata a na farkon nan. Bayan mun sa ta yanzu kamar haka, to yanzu muna so mu tura ₦70 a wannan katin. Sai ka zo ka zaɓi layin wani iri ne, Glo ne, MTN ne, ko Nine Mobile, ko kuma Airtel. Idan Airtel ne, sai ka zo kan shi. Mu yanzu a Airtel za mu tura kamar haka, sai mu danna wannan OK ɗin. Bayan mun danna wannan OK ɗin, bari ku ga yanzu abin da zai sa mana. Kun ga ya riga ya sa mana dole sai dai mu sai kati gobe, yau babu damar siyan kati saboda mun riga mun sai wani ɗazu, babu dama mu ƙara siya yanzu. Idan gobe Allah ya kai mu, misalin ƙarfe 12, za mu iya siyan wani katin, amma ba yau ba. To yanzu a nan bayan ka gama da nan wajen, ka saita ya tafi, kai ka tura, an ka samu damar siyan kati. Idan baka siya ba, sai yanzu mu bari mu koma baya. Yanzu bayan mun koma baya, yanzu mun fita daga ciki. Yawwa, yanzu idan ka samu kamar friend biyu, uku sun seta da code ɗinka, shine a nan lucky speed ɗin nan, ka danna shi, bayan friend biyu, uku sun seta da code ɗinka, za ka ga wannan star ɗin an baka ƙwaya 10 idan mutum ɗaya ya seta. In mutum biyu suka seta, za a baka speed ƙwaya 10, ya zama 20. To in ka danna wannan kacici kacici ɗin, wannan wanda yake a ɗan zagayen nan, za a baka kacici kacicin nan, ga su nan dai. To amma mu a nan yanzu kun ga babu mu da star ko ɗaya saboda ba mu samu, ba mu da na yau, mun riga mun cinye na yau, sai dai na gobe. Kun gani, wannan shine speed ɗin. Wannan shi kuma akwati yanzu muna da 35, muna da diamond 10,274, ga kuma crazy ɗin nan, ko mun riga dai mun gaya muku. Shi kuma code ɗin daman bayan ka saita, inda aka rubuta friend code ɗin nan, in ka danna shi, kun ga yanzu a nan mu in muka danna kamar haka, in muka danna wajen friend code ɗin nan yanzu kamar haka, bayan mun danna shi a nan, za ku ga abin da zai sa mana. Saboda network bai shiga ba. Idan kuma za ka yi invite friend, za ka danna wajen inviting ɗin nan. Bayan ka danna wajen invite friend, za ku ga abin da zai nuno ma kai tsaye. Shine za ka yi sharing Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter da dai duk wani chatting da kake yi. Kun ga wannan, ga inda aka rubuta "My code login please". Bari network ɗin ya harbo mana, za ku ga code ɗin. In za ka yi inviting, sai ka danna inda aka rubuta "Invite now" ɗin nan, sai ka tura wa friend ɗinka. Kun ga a nan kowa idan yana so ya ga code ɗin shi, nan zai shigo ga inda aka rubuta "My code", sai ka zo ka danna. Ga code ɗin mu nan a nan wajen, shine code ɗin mu. Kai ma in kana neman code ɗinka, nan za ka shigo ka gan shi. Kun gani a can wanda muka tafi nema shine code ɗin. Kamar yanzu a mun riga mun yi amfani da code inda aka rubuta friend code ɗin nan. Kun gani, "You have already submitting the invitation code." Mun riga mun yi amfani mu ma da code ɗin wani. Wannan shine ƙarshen darasin namu, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan kai sabo ne a wannan channel ɗin tamu mai albarka, zaka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode.